Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin tashar mu ta Star Talk Naija, inda muke gabatar muku da babban baƙo na cikin ƙungiyar kare mutunci daga jihar Borno, wanda aka fi sani da Tiyarwa. Yau ga ka a jihar Kano, ka yi tattaki tun daga jihar Borno.
A kai tattaki kuma fly na biyo dai. Dan ƙungiyar zaki ce yayi tattaki kuma?
Au, to masha Allah, sannan ka da zuwa.
A barka dai.
Yawwa, to za mu so mu ji cikakken tarihinka da sunanka da kuma yadda aka kafa ƙungiyar nan.
To da farko dai sunana Idris Kabir, sannan kuma popular name na ana kirana da Ciyarwa. Hakan ya samo asali ne ta yadda kawai ina da kishin Maiduguri a cikin zuciyata sosai. Saboda duk inda na je bana iya sati ɗaya ma sai na dawo Borno, duk da dai abubuwa yana faruwa a ciki, amma kawai dai ina da son Maiduguri ne a cikin raina, shi yasa shine kawai sai na danganta sunana ya koma Tiyarwa.
To za mu so mu ji ya aka yi mai aka kafa wannan ƙungiya ta kare mutunci.
Eh to, ita dai ƙungiyar a kare mutunci ta yadda aka kafa ta, farko an fara abin ne kamar da wasa. Saboda abu ne wanda shi wanda ya ƙirƙiri ƙungiyar, daman kin san kowane mutum da yanayin irin abin da yake so ya cimma a rayuwarsa, sannan kuma idan kana so ka cimma wannan abin dole sai ka yi haƙuri. Farko ita social media kin ga waje ne inda zaka isar da saƙo a take kowa ma ya ji, ko ba gaskiya ba? To sai yayi tunani, kin san kowa da irin baiwar da Allah ya basa, sai yayi tunani wani irin saƙo ne zaka isar a social media ta yadda mutane za su tsaya su amfana da wannan abun ko kuma dai su ci moriyarsa. Kin ga kamar yanzu misali a ce miki ki sai da gida ki siya mota.
A ina, wannan ai ba zai yi.
Ba abu ne mai yiwuwa ba ko? To ga mai hankali idan ya ji an ce ka sai da gida ka siya mota zai ce hauka ake. To shi da ya faɗi wannan magana shikenan, alhamdulillah, daman ana so mutane su gane manufar ƙungiyar ne. To idan bai haka ba, ba za a tsaya a saurara ba. Wasu kuma za su yi zagi, wasu za su ce ba shi da hankali, wasu dai da sauransu dai, maganganun yayi yawa ne.
To masha Allah. To sannan su wata gudunmawa ƙungiyar ne take bayarwa ga al'umma da kuma matasa da suke tasowa?
Eh to gaskiya ƙungiyar a kare mutunci gaskiya tana ba da gudunmawa sosai, musamman ma idan kika zo ɓangaren marasa lafiya irin asibiti ko kuma da makarantun yara da irin da ya taimakawa marayu. Duk dai wannan ƙungiya a kare mutunci gaskiya tana ƙoƙari tana yin wannan abu. Kin san daman ƙungiya a kare mutunci idan zaka fassara shi ƙungiyar haɗin kan matasa ne. Idan da za mu tsaya mu taimaka wa kanmu, ka kawo in kawo, mu kawo mu haɗa, sai ki kalla mun gina kanmu mun tsaya ba tare da ma sai mun zo muna zagin shugabanninmu muna wani wannan, kin ga shi ma duk bai kamata ba. Ko ba gaskiya ba? Idan har za ki kawo in kawo ba tare da mun yi ƙyashi ba, sai ki kalla mun taimaka wani wanda ba shi da ƙarfi. Ai tunda Allah ya haɗa mu a Najeriya dukan mu ƴan uwa ne.
To masha Allah. To yanzu misali ku masu ƙungiyar ƙara mutunci dama kuna da wata sana'a ne dama da kuke yi ko kuma kawai dama haka kuke yi?
Ke? Kin san me ma'anar ƙungiyar kare mutunci kuwa? Ai kare mutunci bai yiwuwa sai da sana'a. Saboda idan aka ce kare mutunci, mutum ne wanda zai tsaya ya jajirce wajen ganin ya nemi abu nasa, ko ba gaskiya ba? Kuma duk wanda zai tsaya a ce ya nemi nasa, to ai kin ga ya kare mutuncin kansa, tunda ba za ka je wajen wani ka ce ya baka ba. Duk kuɗinka in ban zo wajen ka na ce ka bani ba, wallahi na fi ƙarfin ka. Kuma baka isa ka ganni akan hanya ka rena ni ba, saboda ban taɓa roƙon ka ba. To baka da sana'a, ta ya za ka kare mutunci? Bari har ka taimaka wa wani ka kare mai mutunci.
To masha Allah, yanzu wane ci gaba kuka samu a cikin ƙungiyar?
Gaskiya ƙungiya a kare mutunci ta samu ci gaba fiye da yadda ake tunani. Sakamakon cewa yanzu maganan da nake miki, manya-manyan mutane waɗanda suke faɗa a ji sun shiga wannan al'amari, sakamakon sun fahimci yanayin yadda ƙungiyar take. Musamman ma idan dai kina bibiyan shafinmu za ki ga a kwanan nan akwai wani taro da aka yi na ƙaramar sallah. Ki kalla irin manya-manyan da suka zo, ai wa'annan manya-manyan kaɗai ya isa yawwa wannan manyan kaɗai sun isa su faɗa miki mu su waye.
Kwamishinonin 'yan sanda sun
Kin gane? Ai ba ki da wani ma, kin kalli kwamandan NDLEA a wajen, wato wanda yake kula da ɓangaren shaye-shaye.
Na gani.
Kin kalli na 'yan sanda, kin kalli yariman sarkin Kano, kin kalli waɗanda manya-manyan mutane ne, musamman ma irin 'yan kasuwanni da wasu dai da sauransu. Ai waɗannan kaɗai, a ina ake samun waɗancan? Mutanen kirki ne, sai wanda aka zaɓa ake bashi wannan uniform ɗin ya saka. To ya za a yi ya zo waje kuma ya zauna ya yi zaman lumana kuma ya fito ya yi magana, ki yi tunanin mu su waye? Ai ba sai an gaya miki mu su waye ba, mu 'yan ƙungiya a kare mutunci.
Eh gaskiya.
Eh mana.
Wani taimako ƙungiyar take bayarwa akan al'umma?
Eh to gaskiya ƙungiya kare mutunci tana ba da taimako. Kamar yanzu misali a asibiti za ki kalli da yawa akwai waɗanda za ki gansu marasa lafiya ne, wani ma ci ma yana da wahala.
Abincin da za a kawo a ci abinci a asibitin ma wallahi yana da wahala, bari kuma a zo ɓangaren magani. Kin gane? Yanzu misali idan 'yan ƙungiya A Kare Mutunci suka shiga asibiti, suka ɗan zo, za su ɗan dudduba marasa ƙarfi hakan nan, sai a ɗan babba su abin da ya kamata. Musamman a ciki dole kin san jinyan wani zai fi na wani.
Wane saƙo kake da shi ga ciyamomi cikin ƙungiyar ku?
Eh to, gaskiya ina da saƙo mai babba ma, saboda musamman ma irin ciyamominmu da suke sauran state state ɗin nan, ya kamata su tsaya akan ƙafansu. Kin gane? Idan na ce miki su tsaya akan ƙafansu, su dage wajen isar da saƙon nan. Kin gane? Idan ka jajirce wajen isar da saƙon nan, ba sai ka ce wane zo ka shiga ƙungiya ba, shi da kanshi zai kawo kanshi.
Tunda ya ga harka ce ta ci gaba.
Abu ne na ci gaba, saboda in kai kana da shi za ka iya taimakawa wannan. To kin kalla? To idan ciyamominmu ba su jajirce wajen nuna yaɗa manufar tamu ba, za ki kalla kullum ana barin mu a baya. Kin kalla an yi ba a yi ba kenan. To shine nake kira ga ciyamominmu na cikin ƙungiya A Kare Mutunci da su jajirce wajen yin bidiyoyi masu ma'ana ta yadda za su iya isar da saƙo cikin hikima, ko ba gaskiya ba, musamman ma gwamnati. Kun san fa yanzu a duniyan nan fa mulki dai kam ba abin da ka isa ka nuna gwamnati, gwamnati ta fi ƙarfin ka duk yadda kake ganin kanka. Idan kai zagi, gwamnati za ta hukunta ka, kuma ta hukunta ka akan daidai. Amma kuma akwai masu basiran da za su isar da saƙo cikin hikima. Cikin hikima akwai word word ɗin da ya kamata ka yi amfani da su, ba sai an ma faɗa muku ba. Saboda wannan abu ne wanda ya danganci ƙungiya, saboda ba kowa ba ne za mu iya fitowa mu faɗa mishi ga irin abubuwan da muke tattaunawa a ƙungiya ko kuma ga irin shawarwarin da muke bayarwa, saboda akwai ɓata gari sai ya mu ya mu. Sannan kuma akwai musamman ma wannan group namu na state ambassadors. A cikin wannan group ɗin nan.
Oh, har da a group na ambassador na state state haka duk kuna da shi.
Lalle kin ɗauki ƙungiyar nan abun wasa fa ko? San girman ƙungiya ba ko? Yanzu a nan wajen in raina ya ɓaci zan nuna miki irin ƙarfin da ƙungiya A Kare Mutunci take da shi.
Allah ya baka haƙuri mu rabu
Na haka to ki bi a hankali.
Yanzu a taƙaice wane saƙo kake da shi ga matasa, ga al'umma waɗanda suke zagin al'umma bisa ra'ayin kansu ko a sa su ko a ba su kuɗi su yi?
Yawwa, wannan kin mun tambaya mai amfani gaskiya, na ji daɗin wannan tambaya da kika mun. Duk wani ɗan ƙungiyar A Kare Mutunci yana kiyaye doka, dama na gaya miki tun a farko, ko ba gaskiya ba? Sannan kuma kamar irin abubuwan da ake a social media, babban kuskuren da za ka fara yi wa kanka shine ka ɗauki hoton mutum ka kafe ka zage sa, ko kuma ka yi magana akan mutum ba tare da izininsa ba. Wannan babban kuskure ne, musamman ma in kana ƙungiyar kare mutunci. Kuma kuskure ne, ai kowa ya san halinsa na banza. Gwamnati tana aikata laifi, amma kuma tana da abubuwan alkhairin da take yi. Kin san a koda yaushe babba yana son ka riƙa gwada shi. Ko da ₦5 na baki, yanzu misali in baki ₦5, sai kika fito kika ce wa duniya, eh, yau ga Tiyarwa ya baki kyautar ₦50. Dan in kare mutunci na gobe zan kira ki in baki ₦100.
To zan ce ka ban 1000.
Yawwa, to amma ya za a yi gwamnati ta gyara hanya, ta gyara hanya, sai ka fito kuma kana ƙara mata wani ƙorafi akan wani hanyar, kai baka fito ka yaba abin da ta yi ba. Kin ga wannan ai kuskure ne, amma ba kowa ba ne zai fahimta.